Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kewa babi na 7. Tun lokacin da ya ce an ce motar ƙasar Najeriya ce, daga nan ta daina fahimtar komai. Ta san cewa a Najeriya ma ta ji labarin ana cewa Lagos da nisa, sai an kwana ake zuwa. Ta san cewa shi ma Muhammad shi kenan ya tafi ya barta. Lokaci ɗaya idonta ya rufe ruf, ta daina ganin haske sai duhu. Cikin sauri Jamila ta taro ta tana faɗin, "Inna lillahi, Faruk, riƙe ta kar ta faɗi, suma ta yi fa." Faruk ya yi azamar tare ta, shi da Jamila suka samu suka kwantar da ita a kan tabarmar kaba wadda yake shimfiɗe a saharar tsakar gidan nasu. Jamila ta ɗebo ruwa ta shafa mata, lokaci ɗaya ta ja wani numfashi ta farka a zabure tana faɗin, "Muhammad!" Sannan ta fashe da wani irin kuka. Jamila ta goge mata hawayen idonta cikin muryar kuka ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri, inda rabo wata rana za ku haɗu. Ki sa dangana a ranki. Yaya, Ubangiji shi ne ya san nufinsa a kan haka." Cikin tashin hankali da damuwa Bilkisu ta fara magana tana faɗin, "Yanzu shikenan na salwantar da ɗana da kaina, na san cewa ba zai so ni ba, ba zai yafe min ba." Cikin sauri da kuma juriya irin ta maza Faruk ya ce, "Yaya, me yasa zaki ce haka ba zai so ki ba? Akwai yaron da uwa za ta haifa sannan ya zo ya ƙi uwarsa?" Cikin kuka Bilkisu ta ce, "Faruk, ban shayar da shi ba, ta yaya zai so ni? Ko da zai so ni ba kamar yadda na tsaya na shayar da shi tsawon shekaru 2 ba. Na san yanzu duk inda yake ba shi da lafiya, bai sha isasshen nono ba, ba lallai ya yi basira kamar sauran yara sa'anninsa ba, ba zai yi kuzari kamar su ba, ba zai tashi da ƙawazucin uwa ba." Jamila ta girgiza kanta cikin muryar kuka ta ce, "Kar ki ce haka yaya, jaririn da uwa take mutuwa ta bar shi fa, kuma su tashi da basira su fi 'ya'ya. Ubangiji da ya raba ki da ɗanki zai azurta shi da waɗannan abubuwan da kika lissafa ko ma fiye da haka." Shi ma Faruk ajiyar zuciya yayi ya kalle ta ya ce, "Abin da Jamila ta faɗa miki haka ne yaya, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daure ki karɓi wannan ƙaddara a yadda ta zo miki. Yaya, ke fa musulma ce, na san kina da haƙuri a baya, yanzu ma ki daure ki ci gaba da haƙuri." Bayan yayi shiru ita ma Jamila ta ɗora daga inda ya tsaya. Haka suka zauna su biyun suka yi amfani da kalamai masu daɗi da hikima suna yi mata nasiha suna ƙara lallashinta. A ranar babu inda Faruk ya sake fita, ya zauna a gida yana tare da su, sai yamma ya fita kai tsaye ya je wajen limamin unguwarsu ya yi masa bayanin halin da take ciki. Ya nemi ya bashi taimakon wasu addu'o'i wanda zai dinga yi mata ko Allah zai sa ta kwantar da hankalinta. Babu musu kuwa liman ya zauna ya rubuta masa addu'o'i kala-kala, sannan ya yi masa rubutun dangana ya ce a kai mata ta sha. Sannan kullum ya dinga zuwa yana karɓa mata rubutu. Hakan ce ta kasance kuwa, kullum Faruk zai je wajen liman ya karɓo mata rubutu. A gabansa za ta shanye sannan ne hankalinsa zai kwanta. Cikin ikon Allah da taimakon Faruk da Bilkisu ta fara dawowa cikin natsuwarta, ta daina suma ta daina kuka. Haka kwanaki suka dinga tafiya suka koma satuttuka har zuwa watanni. A can Najeriya kuwa har Jawad ya fara rarrafe, abincinsa idan za a bashi ma'aikata kusan guda uku ne suke kula da abincin. Idan ya fara ɓarna babu wanda yake masa magana, ko an yi magana to fa Hajiya Zaliha za ta ce a bar shi ya yi wasansa, ƙwaƙwalwarsa ce take buɗewa a wannan lokacin. Ma'aikatan gidan mata suna so su dinga ɗaukarsa saboda yadda yake ba su sha'awa, amma ba su isa su doshi inda yaron yake ba, Hajiya Zaliha za ta hana. Komai sai ita. Haka idan ana yi masa wani abu kamar wanka ko kuma idan yana wasa ya ɗan buge hannunsa ya fara kuka, ma'aikaciyar da take kula da shi a lokacin za ta yi saurin ɗaukar mataki a kan kukan Jawad ɗin. To kai tsaye Hajiya Zaliha za ta kore ta daga aiki kwata-kwata, ba ta son ganinsa yana kuka. Da Jawad ya yi kuka gara ta yi ta korar ma'aikatanta. Lokacin da aka saka shi a makaranta yana play group, motoci guda biyar ne suke kai shi, haka guda biyar ne suke zuwa ɗauko shi, gaba ɗayansu security ne a cikin motocin suna ba shi kariya. Har gaban motar Hajiya Zaliha za ta kai shi ta sa shi a mota, har motarsu ta fita daga gate ɗin bata daina yi masa bye ba. Lokacin da ya fara koyon magana da sunan mama ya fara a bakinsa.
Amma Hajiya Zaliha ta yi ta hana shi ce mata mama sai dai Momi. Niger Republic. A can Nijar kuwa Bilkisu ta kasa sukuni, ko da yaushe zaka same ta shiru babu bare mm. Yau ma hoton Jawad ne a hannunta tana kallon hoton da aka yi masa tun yana jariri kafin su bar jihar Jigawa. Hoton ma ko kala babu, irin hoton nan ne na da fari marar kala. Jamila da take zaune a gefenta tana tufka dogon gashinta wanda ya zo mata har gadon bayanta. Ta kalli Bilkisu sannan ta yi wani irin murmushi na damuwa cikin lallashi ta ce, "Yaya, hoton nan fa ba yaron ne zai fito daga ciki ba." Hawaye ya zubo daga idonta, ta saka hannunta ta share hawayen. "Ya tafi min da ɗana," abin da ta ce kenan. Jamila ta matsa kusa da ita ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri, kwana biyun nan kin sake saka damuwa a ranki kamar baya. Tun safe kin riƙe hoton nan kin kasa saka komai a cikinki, ina tsoron kada ulcer ta kama ki yaya." Cikin sauri ta saka bayan hannunta ta share hawayenta sannan ta maida hoton ma'adanarsa ta ɓoye shi, ta ɗauki butar shayinsu ta zuba ta fara sha. Lagos, Nigeria. Lokacin da Jawad ya yi shekara 3, a lokacin yana yawo ko'ina yana gudu. Haka kawai Alhaji Mai Kuɗi da Hajiya Zaliha za su sa a ɗauke shi a kai shi wajen wasan yara. A wajen wasan ma duk inda ya tafi da gudu guard ɗin da suka raka shi suke bin sa su kamo shi. Ko da yaushe idonsu yana kansa saboda kada wani abu ya same shi, sosai suke masa gata kamar ɗan shugaban ƙasa. A shekarar 1996 Jawad ya yi shekara 10. Har zuwa wannan lokacin Malam Mani yana tare da su, yanzu ya zama shi ne yake jan Alhaji Mai Kuɗi zuwa duk inda za su. Har zuwa wannan shekarun Malam Mani bai koma gida ba, bai nemi Bilkisu ba. Daga wannan lokacin ne kuma abun mamaki Alhaji Mai Kuɗi yake ɗaukar Jawad da kansa ya kai shi kasuwa, ya haɗa shi da wasu 'yan kasuwa su dinga ɗora masa tallan fiye wata. Gashi tun yana yaro, kasancewar kafin ya nemi abu an yi masa, hakan ya sa ya zama baƙin muskili. Duk lokacin da Alhaji Mai Kuɗi ya kai shi ya yi tallan fiye wata baya faɗa wa Momi. Haka kullum yake sa shi a gaba ba tare da wasu security ba ya kai shi a wuni ana ɗora masa tallan fiye wata yana yawo da shi cikin kasuwa waje-waje yana siyarwa. Sai da ya gama gogewa a fannin saida ruwa sannan ya fara ɗaukansa yana kai shi wajen dako. Kullum zai kai shi wajen 'yan dako ya shiga cikinsu shi ma ya yi dako ya samu kuɗinsa. Da Hajiya Zaliha ta ga fitar tasu ta yi fara yawa, kai tsaye ta tambayi Alhaji Mai Kuɗi cewa ina yake kai Jawad ne? Shi ma Alhaji Mai Kuɗi kai tsaye ya fito fili ya faɗa mata wajen dako da tallar ruwa yake kai shi. Hajiya Zaliha tana jin haka ta fashe da kuka har da shashsheƙa. Alhaji Mai Kuɗi ya kama hannayenta ya riƙe ya sassauta murya ya ce, "Zaliha, ki saurare ni da kyau. So nake na kafa Jawad da kyau, yanda zai zama cikakken mutum, ya saba da gwagwarmayar rayuwa. Abin da nake kai shi yake yi yanzu ni ma da shi na fara har Allah ya kawo ni wannan matsayin a yanzu. Ina so Jawad ya goge a fannin kasuwanci, kar ki manta yaron nan shine gobenmu. Idan muka ce a haka za a ci gaba, ta yaya zai san rayuwa har ya iya kula da mu idan muka tsufa? Duk abin da kika ga ina yi ki yi haƙuri, na san kina jin ciwo, to ki yi haƙuri ki kawar da kai." Hajiya Zaliha bata sake magana ba, amma ƙunci iya ƙunci tana jin sa. A wannan lokacin ne kuma kasuwancin Alhaji Mai Kuɗi ya sake haɓaka. Yana harka da manyan mutane, ya sake buɗe wasu kamfaninnika a jihohi daban-daban na Najeriya, har ma da ƙasashen ƙetare. Ya zama babban mutum, ganinsa sai an sha wahala saboda yanda ya maida kansa busy saboda aikin. Ya mallaki abubuwan duniya da yawa kama daga jiragen ruwa da na sama, helicopter, babu wanda Alhaji Mai Kuɗi ba shi da shi. Ganin capital ɗin Najeriya ya koma Abuja, ya bar Lagos, kuma yana harkoki da yawa a Abuja, hakan ya sa suka tattara suka bar Lagos da zama suka koma Abuja. Shekarar da suka koma Abuja, shekarar Hajiya Zaliha ta samu ciki ta haifi ɗanta namiji aka sanya masa suna Fu'ad. 2003 Alhaji Mai Kuɗi ya tura Jawad karatu ƙasar Italy. Tsawon wannan shekarun Bilkisu ta ɗauki dangana ta sa wa ranta haƙuri a kan ɓatan yaronta. Faruk ya ba ta jari ta ci gaba da saida kayan gwanjo.
A da mutane suna cewa tana da nasibi akan saida kayan gwanjo, bata taɓa tabbatar da haka ba sai yanzu. Gida-gida take shiga ta kai tallar kayanta, kuma nan da nan kayan za su ƙare ta saka a saro mata wasu. Zaman su lafiya ƙalau ita da Jamila, tana al'amuran rayuwanta cikin kwanciyar hankali, sai dai fuskarta babu walwala, babu fara'a, haka babu yawan magana. Abin da ta sa gaba kawai shine saida kayan gwanjo. Nan da nan kuwa sunanta na Bilkisu mai gwanjo ya dawo. A cikin shekarar 2005 Allah ya bawa Jamila ciki. Faruk da Bilkisu mai gwanjo sun yi farin ciki gaba ɗayansu uku. Kowa yana ƙoƙarin ganin sun taru sun kula da cikin Jamila, kasancewar sun daɗe shekara da shekaru babu haihuwa. Cikin ikon Allah 2006 Jamila ta haihu, ta haifi ‘yarta mace mai tsananin kyau kamar Jamila, babu abin da yarinyar ta ɗauko na ubanta, komai da komai na Jamila ne. Uwa uba gashin kan yarinyar ya yi yawa, idan 'yan barka suka zo ba ko da yaushe suke nuna yarinyar ba saboda bakin mutane. Ranar suna aka sanya wa yarinya suna Inas, ma'ana mai ɗebe kewa. Tunda aka haifi Inas, Bilkisu ta fara walwala saboda gani take kamar Muhammad ɗinta ne lokacin da yake yaro, tana tsananin ƙaunar yarinyar. Jamila bata mata komai ba, kullum Bilkisu ce take yi wa Inas wanka, wanki da duk wani abu da ya shafe ta. 2007 Jawad ya gama digiri ɗinsa, a daidai lokacin shekarar Inas 1 a duniya. A wannan yanayin ne kuma tashin hankali ya sauka a gidan su Bilkisu, inda suka wayi gari suka ga Jamila ta rasu sakamakon zazzaɓin kwana ɗaya. Sun shiga cikin tashin hankali sosai. Daga nan ne riƙon Inas ya dawo hannun Bilkisu. Faruk ya ce ya bata ita halak malak. 2010 Jawad ya gama masters ɗinsa, a lokacin shekarar Inas 4, ta yi bala'in wayo ga surutu kamar aku. Ga shi dai gidan nasu babu mutane daga Bilkisu sai Faruk, amma idan ta zaro wata magana ta faɗa sai Bilkisu ta yi mamaki. Tun tana shekara 4 gashinta ya sauko har ɗuwawunta, haka Bilkisu za ta sa abu ta rage mata shi saboda ya yi yawa. Rana guda take warewa ta zauna kawai wannan ranar ta gyara gashin Inas. Sau tari idan tana gyarawa yarinyar gashinta ba kowa ne yake zuwa ranta ba sai Jamila mahaifiyar Inas. Ita ma haka take fama da gashi kamar 'yar Indiya. Inas ta shiga ran Bilkisu, tana ji da ita kamar Muhammad ɗinta. Shagwaɓan yarinyar kamar goyon kaka. Tun Inas tana ƙarama Bilkisu ta lura yarinyar tana da masifar kyau mai fisgar mutane, wanda kallo ɗaya zaka mata ka ji ta tafi da imaninka. Haka kawai sai ta sa yarinyar a gaba tana kallonta tana tunanin ina ma a ce Muhammad ɗinta yana nan ta haɗa shi aure da Inas. Faruk da ya dawo daga makaranta kuɗi private inda yake koyarwa ya dinga yi wa Bilkisu magana. Ina Bilkisu ta tafi tunani tana kallon Inas da take wasa, tana tunanin ina ma a ce ɗanta yana nan. Faruk ya dafa ta, ta firgita ta dawo hayyacinta, ya yi zaton tunanin ɗanta take, hakan ya sa ya sassauta murya cikin rarrashi ya ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah wataran za ki ga ɗanki." A shekarar 2004 Jawad ya gama PhD ɗinsa a fannin kasuwanci, sai ya kasance tun daga digiri har master zuwa PhD gaba ɗayansu a fannin kasuwanci ya yi bisa umarnin Alhaji Mai Kuɗi. A lokacin Inas tana firamare, surutu sai abin da ya ƙaru. Duk lokacin da za a rubuta sunan 'yan surutu a aji, to kana dubawa za ka ga sunanta ne farko. 2024. To nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana liking da sharing. Mun gode.